أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin mallaka. Sirrin mallaka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Insha Allah, idan ya kasance kana son wata amma kana ta damunta, wai gaskiya kana son ta, kana so ka aure ta, kana so ka turo magabata ka, inda da gaske tana son ka kuma tana dan ja maka rai, da Allah ka yi wannan sirrin. Insha Allah da kanta za ta ce ka turo. Kuma haka ma mace, inda wani akwai wanda yake zuwa gurin ki kuma kina so ya turo magabatarsa zuwa gidanku, da Allah ka yi wannan sirrin. Insha Allah da kansa zai gaya maki wai yana so ya turo. Kuma in dai akwai kana so ka auri wata yarinya, sai ya kasance ko babanta ko wani babarta ba ta so ku yi auren, da Allah ka yi wannan mallaka a kinta, a kin uwar ko ubar ko mutanen gidan waɗanda ka san za su iya kawo maka tsaiko, matsala a wajen neman auren nan, za ka iya yi masu dukansu a lokaci ɗaya. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana da matuƙar tasiri. In dai batun mallaka ne, duk wanda kake so ka mallaka, ko mijinki yake yi maki mammako, baya so duk abin da kike so, saboda tabbas akwai wasu mazan idan sun fita waje su ta kashe kuɗi, amma ba sa iya ba matansu abin da suke da buƙata. Da Allah ka yi wannan sirrin, ki yi wannan sirrin, insha Allah sai kin ji daɗi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, idan waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tura mana sako a comment section ko a WhatsApp, kuma ko ka tuntuɓe mu a kai tsaye a kan number wayar mu don neman ƙarin bayani yadda tsarin din yake. Amma abin da muke bincika game da taurari, abin da muke bincika game da taurari wato shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara tsakanin kankanin lokaci, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, da abin da burjinka yake so da abin da baya so. Domin wasu mutane suna aikata abin da burjinsu baya so, siyasa sai su daɗe suna sana'a ko suna aiki amma ba nasara. Ina fata an gane. Idan kana da buƙata, sai ka tabbatar kafin ka ce zaka tuntuba mu kenan, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran. Sannan zaka ce wai zaka kira mu ko ka tura mana sako. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Allah ban ya samu dace, ya ba mu sa da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake aikata wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan sirri ne a kwana 7 a sati ɗaya kenan. Amma wannan ayan da kuke ganin nan shi ake rubutawa. Idan bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, sai ka rubuta wala dallin, amin. Wannan amin min jaye ɗin nan shine za a buɗa kamar yadda yake, amma ba za a rufa ba. Suna wanda kake so ka mallaka sai ka fara sa shi, sannan sai ka rufe. Haka za a yi kafa 82. Idan ka yi kafa 82, sai ka wanke. Idan ka wanke da ruwa mai kyau, sannan sai ka samu gishiri, sai ka dan barbada gishiri kaɗan, sannan sai ka ɗauka, sai ka yi niyya abin da kake so, sannan sai ka sha. Haka za ka ringa yi kullum kullum, sai an yi maka rubutun kafa 82 kuma sai ka sha. Ina fata an gane. In dai ba za ka iya yi rubutun da kanka ba, za ka iya ba ko wani almajiri inda zai iya yi maka wannan rubutun, kuma ka ringa amfani da shi. Amma ana so ka yi amfani da shi tsohon kwana 7 a jere. Insha Allah tsakanin wannan kwana 7 ɗin nan, Da yardan Allah bukatar ka sai ya biya. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan WhatsApp number, ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo mako kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya samu dace dukkanin abubuwan da muka saba gaba. Allah Ubangiji ya taimaka mana akan sa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.